To ka ce me? Ka ce za ka yi me a jihar Kano, me za ka yi to? Ka ga abin da za ka ƙirƙiro ka faɗa ma, ni ma na yi ta tunani don in faɗa musu su faɗa. Abin ya gagara. Domin ban ga abin da za su yi ba, za ka zo ka yi fiye da abin da muka yi, ko ba za ka zo ka rushe abin da muka yi. Dole dai sai ka samu wani abu in kana da hankali wanda za ka faɗa. Ko da abin za ka faɗa ɗin ba zai wa jama'a daɗi ba. Wannan shine yanayin da suka samu kansu, kuma ta dama siyasa haka take tahowa. Amma yana da alaƙa da niyya mai kyau da aiki mai kyau. Kana da kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki, sai Allah ya ta taimakon ka. Ka tafi tsarin da yake na gangara. Yanzu abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Mu jam'iyyar mu kamar matafiyi ne amma a gangara. Su kuma mutane ne wanda suke tafiyar su kamar wanda yake yin hawa ne mai wahalar gaske. Ga iska. Ku ta lissafawa ina faɗa musu.
Allah ya taimake ka.
Wannan shi ne yanayin da suka samu kansu. Amma dai alhamdulillahi sai mu gode wa Allah da muka sami irin wannan tsari mai kyau, mai sauƙin sayarwa, mutane waɗanda suke masu daraja tun daga sama har ƙasa, mutane da jama'a suka yarda da su, ba mutanen da ake da shakku a kansu ba, ba mutanen da aka yanke wa hukunci ba, domin a cikinsu akwai wanda aka yanke wa hukunci. Duk abin da za ka yi a duniya ba za ka canja al'umma a zuciyarsu cewar mutanen nan ba sa kishinsu ba. Sun yanke hukunci, duk abin da za su faɗa ko kai ma za ka je ka faɗa, ba za ka canja ba. Ragowar su ne waɗanda ake da shakku, ana ganin kamar da mutanen kirki ne, amma sun ɗauki wani layi wani iri, kaga wannan su ne masu shakku. To a wannan taro, a wannan yanayi, ko shakka babu mu mun sani lissafin siyasa magana ce kawai ta lokaci. Shi sa da kuka shigo nake cewa da gwamna, deputy gwamna masu jiran gado. Ga shugaban ƙasa Buhari mai jiran gado. Ga gwamna da deputy gwamna masu jiran gado.
Ga sanata.
Har da sanata? To, kaga wannan tikitin dama an raba kashi biyu, duk wannan ɗin nan da aka faɗa rana ɗaya ne zaɓe, musamman shugaban ƙasa, sanata, House of Reps, kaga rana ɗaya kenan.
Insha Allah.
Sannan ina zaton mako ya dawo ko? Sati biyu ko? Sannan kuma sai a zo a yi na gwamna da mataimakin gwamna. Ina so musamman ku 'yan Gwale da kuka fi kowa sanin deputy gwamna. Domin ni na san shi ne yayin da ya gama sakandare ya tafi Kaduna. Shekara ɗaya muka shiga da shi, shekara ɗaya muka bari, shekara ɗaya muka tafi Ingila. Wannan duk na san haka. Amma ku ne kuka san shi kafin lokacin. Ku daina yin shiru da bakinku. Ku rinka zuwa kuna magana. Kuma da siyasa akwai wani ɓangare na 'yan hayaniya. Ku ware 'yan hayaniya irin na cikin ku, tunda a Gwale ma ba 'yan hayaniya ne?
Akwai.
Su je su yi hayaniya a rediyo.
Ka.
Su faɗa musu wane ne Hafizu. Wannan in suka ji tarihinsa, ko shakka babu da yawa daga ciki wanda suka buɗe baki, to sai dai su ƙara hannu, ba za su iya magana ba. Domin abin zai ba su mamaki. Domin wasu ba su sani ba. Wannan yana da kyau ku je ku yi musu bayani yadda yake mutane za su daɗa ganewa. Mu ba mu cika magana sosai ba irin wannan abubuwa, bari muke yi tunda dai mun shuka, sai mu bari sai ta fito. Idan ta fito, za a rinka cewa, "A, ai da muna cewa kaza da kaza da kaza." Mu namu kenan. Amma ku ya kamata tunda muka shuka, To kafin ta fito ɗin ku daɗa bata ruwa, inda yake za ta fito sosai. In ta fito sosai, to kaga mutane za su girmama mu. Da yawa wasu yanayi na rayuwa na shugabanci, mu Allah ne ma ya taimake mu. Waɗansu kullum ana maganar Audu Bako a jihar Kano, kuma na tabbata za a ci gaba da maganarsa irin aikace-aikacen da yi. Amma lokacin da Audu Bako yake aikin nan, ya yi fama da rigingimu. Wanda mutane ba su gane ba. Mutane zato suke yi za a karɓa gonakinsa a kura, a kore su daga garin, ɗebo wasu Baburawa a basu.
Allah kiyaye ka.
Duk wannan kaga a wancan lokacin ne. Bai ji daɗi ba, gashi alheri yake, ya sha wuya. Amma mu namu mafiya yawa sai mu daɗa godiya ga Allah. Muna yi mutane suna murna. Mutane sun shekara ta 2014 daban take da lokacin Audu Bako 1970 da ɗoriya.
Gaskiya ne.
Yanzu mutane ci gaba suke nema. In suka ga ci gaba mafiya yawa murna suke. ‘Yan ƙalilan fitinannu ba su da abokan hira a kasuwa, ba su da abokan hira a gidansu ma matarsu ƙarshen ta mai son ci gaba ce. Saboda haka ba su da abokan sakewa. Dole su yi shiru. Shi yasa kullum na je asibiti nake tambayar a bani sunayen wanda suka zo da hawan jini domin gane su wane ne. Wannan mun zo mu gane, mun ga sunayensu da yawa a ciki wanda irin wannan abubuwa yake dama. Kaza wanda yake ba son ci gaba ya zaga a garin nan. Wanda baya son Kwankwasiya ya zaga garin nan. Ba yadda za a ke tafiya nan da can. Ko yau na zaga Kano. Nan da can za ka tafi sai kaga sabon abu na alheri.
Dole.
In kana tunanin za ka zaga a wajen Kano, an fi ma yabo a wajen Kano fiye da cikin
Gaskiya ne.
Saboda haka mu lokacinmu da muke wannan aiki ya bambanta da lokacin Audu Bako. Mu muna yi mutane suna murna. Abubuwan ma da kake zaton za a yi mutane su yi ihu. Domin duk wanda ya zo yi dakali, musamman a da zato yake yi shi ya fi ƙarfin a taɓa dakalinsa saboda yana zama. Amma ba a gurin da dakali ba, a yi gurin dan dakali ba. An yi shi don hanya, an yi shi don sa pipe na ruwa, an yi shi saboda falwaya, an yi shi saboda abubuwa da yawa. Amma ba naka ba ne. Wasu da yawa sai su zo su sa abubuwa na alheri a gurin da bai kamata su sa ba. Sai ka zo ka yi masallaci. A maimakon ka zo ka sai fili a unguwarku, ko ka zo ka sai gida, ko naka gidan a mai da shi ka nemi approval a yi masallaci, sai ka zo kan titi har bakin gata, har ma ka tsallaka kwata. Dole sai ka sa, sai ka nuna cewar ko kai mai tsoron Allah ne, ko kuma ka fi ƙarfin hukuma da sauransu. Da yawa abubuwan da muka yi a bayan nan ko muke yi yanzu, a da zai wahalar ihu. Amma yanzu mutane sun gane. Yanzu mutane da yawa ma gani suke yi daga nan kafin Kwankwaso ya tafi, da yawa sun zo sun gaya mu, ko yau wani ya kawo min ƙara, ka zo ka rushe mana kaza, in ka tafi ba zai rusu ba. Bai san su Ganduje da Hafizu ba ne. Dukkanin wannan kullum muna gaya mutane abu doka da oda, abu doka da oda.
A zauna lafiya.
Akwai abin da za ka yi in ka sa temporary wani abu wanda aka ce kamar ba damuwa. Amma in ka zo ka jibga gida a kan road reservation inda aka bari na hukuma, kaga wannan tsokana ne. Wasu ba har yanzu zato suke, musamman ku 'yan birnin nan.
Allah ya
Wani zato yake yi inda aka binne cibiyarsa a nan yake so a binne shi. An wuce wannan. Wani so yake inda cibiyar nan tasa take a yi sa kan ɗakinsa a ciki yake. Ba za ta yi wannan. Gidan ku da ko gidanmu da shekara 40 mu nawa ne?
Za a ce duk 'ya'yan gidanmu a tare mu a kai mu mu zauna a Kwankwasa, duk girman gidanmu ba zai ishe mu. To kaga alheri ne ba mu fita. Saboda haka shine yasa tsarin da muka fito da shi, musamman na gina biranen nan. Idan kana cikin birni kana Gwale, in ka samu dama ka fita ka je ka sai guri mai iska, mai fulawoyi, mai drainage, mai kwalta, mai ruwa, wuta. Amma sai ka ce an raba, kakanka ya rasu an raba, babanka ya gada, kai ma ka gada, wane ne, an raba ɗaki kamar tattabara. Yau da na shiga birni, na shiga wuji-wuji inda muke rufe